سيدنا ونبينا ومولانا محمد وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. ‘Yan uwa masu girma, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, mun gode wa Allah Tabaraka wa ta'ala bisa ni'imominsa, wanda ni'imominsa ba sa lissafuwa a gare mu. Wa in ta'uddu ni'matallahi la tuhsuha. In za ku ƙididdige, ku lissafa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku, to ba za ku iya lissafa ta ba. A babban ni'ima da Allah ya yi mana a yau, wato kawo mu wannan rana ta rufe wannan karatu mai albarka da muka wato kwashe wannan wata gaba ɗayansa. Ina sa rai mun fara wannan karatun aka ramaka tun wato ana gobe za a fara azumi, ranar Laraba an tashi da azumi, ranar Alhamis muka fara wannan karatu, wanda yau idan mun zauna kusan shine kamar zama na 29, insha Allahu ta'ala, abin da nake kyakkyawan zato kenan. To wannan babbar ni'ima ce Allah Tabaraka wa ta'ala yayi mana, muka haɗu muka karanta wannan littafi mai albarka wanda maganganun manzon Allah ne sallallahu alaihi wa sallama, hadisai ne na annabi sallallahu alaihi wa sallama. Waje ne wanda idan ana ambatan wato an faɗa, malamai suna faɗa cewa wato abin da ake ambato a waje, da sababin ambatan abin da ake ambato a wajen yake samun ɗaukaka. To waje ne da ake kawo zantuttukan manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Shi yasa muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya karɓa daga gare mu albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kuma muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun gabatar da ibada wadda take karɓaɓɓiya a cikin wannan wata, albarkar annabi sallallahu alaihi wa sallama. Yana daga wato abin da ake ko da yaushe mutum ya riƙa yin addu'a, ake so mutum ya riƙa yin addu'a kansa, shine ko da yaushe mu riƙa roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun yi ibada wadda take karɓaɓɓiya a ko da yaushe. Saboda akwai hadisi da yake ya zo, yana nan, hadisi ne mashhuri ingantacce. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama yana ƙoƙarin hawa kan mimbarinsa, mimbarin da ya sana'anta a cikin wato masallacinsa don ya riƙa hawa yana yin huɗuba. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wata rana ya hau kai ko sai aga yayi shiru, ya ce amin, sai ƙara wata takala ta biyu, sai ƙara hawa kai, sai ƙara cewa amin, sai ya hau ta uku, sai ce amin, ya faɗi wannan kalmomin amin har su uku. To kun san sahabban annabi sallallahu alaihi wasallam ba sa ganin abu su shiru. Saboda haka bayan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya gama da huɗubarsa, suka ce ya rasulullahi, mun ga kayi wani abu wanda baka saba aikata shi ba. Ya suka ce manzo Allah sallama ya ce menene? Ya ce za ka hawo minbari ya rasulullahi, mun ga ji ka ce amin, na biyu muka ji ka ƙara cewa amin, na uku muka ƙara jin ka ce amin, ya rasulullahi menene? Ya ce a karo na farko mala'ika Jibrilu ne ya zai tare. Ya ce daga cikin maganganun da yake faɗa a cikin dai muhallin shahid ɗin cewa wanda duk watan Ramadana ya riske shi, ya zamo ya samu kanshi a cikin watan Ramadana amma bai yi abin da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa ba, to Allah idan ka sa shi a cikin wuta, kai ta tafiya da shi, kai ta kakka tsiratar da shi. Haka manzo Allah, haka mala'ika Jibril ya addu'a, ya ce ko manzo Allah ba zai ƙara wata takala ta gaba sai ya ce amin. Manzo Allah ya ce amin. Kaga mala'ika Jibril yayi addu'ar, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce amin. To shi yasa malamai suke ganin cewa irin garaɓasar da take a cikin watan Ramadana, a ce mutum bai wani abin alkhairi ba da Allah Tabaraka wa ta'ala zai gafarta masa, kaga wannan ba ƙaramin wato koma baya ba ne ba a gare shi. Yasa ko da yaushe muna roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya wato mun yi ibada wadda take karɓaɓɓiya a cikin wannan wata, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. In ba a manta ba, yau za mu tashi babu rukubil badani, babun da yake mana magana game da hawan taguwa, wato ko kuma badanu aluga shine dabbar da take mai jiki, raƙumi da sa duk ana ambatarsu da badanu. Amma akwai wato fassara da malamai suka yi cewa duk dabbar da ake koro ta a matsayin abin hadaya ga wanda zai yake nufin ibadar aikin hajji, wato ita ce ake kira badanu. To shine liqaulihi ta'ala, saboda faɗin Allah Tabaraka wa ta'ala a cikin suratul hajji ce ko, Wal budna ja'alnaha lakum min sha'airillahi lakum fiha khair. Fazkuru ismallahi alaiha sawaf wa iza fa iza wajabat junubuha fakulu minha wa at'imul qani'a wal mu'tar kadhalika sakkarnaha lakum la'allakum tashkurun. Lan yanala Allaha luhumuha wala dima'uha walakin yanaluhu taqwa minkum kadhalika sakkaraha lakum litukabbiru Allaha ala ma hadakum wa bashshiril muhsinin. A wannan aya Allah Tabaraka wa ta'ala yana cewa wal budna, yasa an nasabce shi a nan wajen mansubi ne, wato abin da zai zo nan gaba shine zai bayanin abin da ya nasabce shi. Ja'alna halakum, mun sanya ta gare ku, an gane? Wal budna, taguwoyi koko wato dabbar da kuka koro ta a matsayin abin hadaya koko raƙuman ku, mun sanya ta gare ku min sha'airin lahi, daga alamomin Allah Tabaraka wa ta'ala. Lakum fiha khair, wanda alkhairai sun tabbata a kanku game da wato waɗannan taguwoyin da aka ambata ko ku abin da kuka riƙa a matsayin abin hadaya. An gane? Za ku iya hawanta, shine wato alkhairi na farko kenan ko. Alkhairi na biyu kuma za ku iya ci wato daga naman jikinta. Fazkuru smallahi alaiha sawaf. Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa ku ambaci Allah Tabaraka wa ta'ala sanda kuke ma'ana yanka ta ita wannan hadayar taku, sawafin halin kasancewarta tana tsaye. An gane? Za ku wato soke ta, ita taguwa kenan ko, ana soke ta ne sanda take wato a tsaye. Fa iza wajabat junubuha, Allah Tabaraka wa ta'ala yake cewa idan jaffanta ta faɗi, fa kulu minha, ku ci daga gare ta, wa at'imul qani'a, ku ci daga gare ta, sannan ku ciyar da waɗanda suke alƙani'a, wanda yake mai wadar zuci, wanda ya zo sanda ake yankawa, ya gan ku sanda kuke yanka ta, da kuma amma saboda yana da wadatar zuci bai iya cewa da Allah ku taimaka masa ba. An gane? Ku bashi shi ma ya ci daga wannan naman nata. Shine wal mu'tar, da kuma wanda ya zo ya gani sanda ake yanka ta, amma ala wato a zuciyarsa bai nuna wata alama da take nuna cewa da Allah da Annabi yana da kwaɗayin naman nan a bashi daga gare ta ba. Shine Allah ya ce to da wanda ya tambaye, da wanda ya zo yana da wadar zuci ya ga sanda kuke yankawa, da wanda ma wato ya nuna wata alama ba roƙo ya muku ba, jirwaye ne ya muku da kamar wanka, yana nuna cewa yana kwaɗayin wannan namar wannan dabba idan kun yanka ta, to Allah Tabaraka wa ta'ala ce to duk ku ciyar da su. Kazalika sakkarna halakum la'allakum tashkuruna. Haka na muka hore muku ita ko ku kwa godewa ni'imar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya yi muku. Allah yake cewa lan yanala Allah luhumuha wala dima'uha. Naman ita wannan dabba da kuka yanka ta hadaya ko jininta ba zai samu Allah Tabaraka wa ta'ala ba, ma'ana ba zai ba wani abu da Allah Tabaraka wa ta'ala zai yi da namanta ko jininta, walakin yanaluhu taqwa minkum, sai dai niyyarku da ikilasinku, kyakkyawar niyyarku da tsoron Allahnku da yake a cikin zuciyarku shine wato yake samun Allah, shine yake zuwa wajen Allah wato tabaraka wa ta'ala. Kazalika sakhkharaha lakum litukabbiru Allah ala ma hadakum wa bashiril muhsinin. Allah yake cewa to haka na ɗin nan yadda muka hore muku wannan dabba, kuma muka hore muku haka na muka hore muku ita don ku girmama Allah Tabaraka wa ta'ala a bisa shiryawar da Allah Tabaraka wa ta'ala ya muku. Wa bashiril muhsinina, Allah yake cewa ku godewa wato ku yi albishir da waɗanda suke masu kyautayi ko an san muhsinai ko a wanda suke masu kyautatawa, su ne wanda Allah yake faɗa lillazina haƙin su lillazina asalul husna wa ziyada, waɗanda suka kyautata aljannar husna ta tabbata a gare su da ma daɗi. Malamai suka ce manzo Allah sallama da kansa ya fassara wannan a cikin hadisin Muslim cewa daɗin nan shine ganin Allah ranar gobe alƙiyama, ko shine ganin Allah Tabaraka wa ta'ala ranar gobe alƙiyama. Allah ya yi wa waɗanda suka kyautata cewa, kuma Qur'ani yana faɗa in hasantum ahsantum li anfusikum wa in sa'atum falaha. Duk wanda ya kyautata kansa ya kyautata muwa, idan ka mugusta to mu kanka ne, duk dai sakamakon kanka ne zaka gani. Ala Mujahidu, malam Mujahidu yake faɗa, babban malamin nan wato na tafsiri, summiyatil budina li budniha, an ambaci budina taguwa a matsayin budina saboda girman ta, katuwa ce, babban dabba ce, amma Allah ya hore muku ita. Ka kalli girman taguwa wanda in ta tunkuyi mutum sai dai labarin sabo.
Raƙumi yana da ƙarfin da idan ya sa bakinsa akan mutum ya shaƙo wuyansa, in ya ciza sai ya fasa kan. Ka gane ko menene sai ya fasa shi ya jefar da shi. Amma Allah ya hore ɗan ƙaramin yaro kamar wannan, sai ga ya ɗauki wato akalar raƙumi ya ja shi, ya ja shi, ya tafi da shi tafiya mai nisa. Ko ɗan ƙaramin yaro kamar wannan sai ga yana tatsar nonon wato raƙumi. Allah Tabaraka wa ta'ala ya hore shi ne, kazalika sakkarna halakum da Allah yake faɗa, Allah ku da haka muka hore muku ita. Allah ya hore muku raƙumi. To saboda girman jikinta shi yasa ake ambatanta buduna. Wal qani'u, qani'u kuma da Allah ya faɗa a wannan aya shine as-sa'ilu, wanda ya iya buɗe baki ya tambaye ku shine as-sa'ilu. Wal mu'tarru allazi ataru bil budni, wanda yake bujirewa da wato yake wato bujira da girman ita taguwar, daidai min gani mawadaci ne au faqirin ko talaka ne. Wa sha'airul lahi, sha'airul lahi ala da aka ce alamomin Allah ne a cikin wannan ayar. Allah yana faɗa shine alamomin Allah. Wa man yu'azzim sha'airul lahi fa innaha min taqwal qulubi, ko cewa wanda ya girmama daga alamomin Allah Tabaraka wa ta'ala, to girmamawar yana daga wato tsoron Allah da yake a cikin zuciya. To ita taguwa ma da ake koro ta a matsayin abun hadaya, ko sa da ake koro shi a matsayin abun hadaya a ibadar aikin haji, dukkan su alamomin Allah ne tabaraka wa ta'ala. To shi yasa ba wai su ba, duk abubuwa da wato mutum zai gani ta carbi ɗin nan alama ce ta Allah Tabaraka wa ta'ala, ko da zaka tunda in ka ganta zaka riƙa ambaton Allah da ita, ake amfani da ita a riƙa ambaton Allah Tabaraka wa ta'ala. To ka girmama carbi shi kanshi wato yana daga tsoron Allah mutum. An gane duk abubuwa da ka sani wanda za su in ka gansu, allazina idza ru'u zukirallahu, in an gansu sai a tuna da Allah Tabaraka wa ta'ala. To waɗanto alamomin su ne ake nufi da alamomin wato Allah Tabaraka wa ta'ala. Istizamul badri wastihsanuha shine girmama budini wato saboda girman jikinta da kuma kyawunta. Wal atiqu, atiqu da aka ambata wato a menene wal menene wal yaduf wal yadawafu, ko aya wata sura ce, wal yadawafu bil baitil atiq, ko atiqu ɗin nan da aka ambata, itquhu min al jababirati. An ambaci sunan ɗakin Allah atiqu saboda me? Allah ya yanta ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala daga gumaka. Kamar yadda aka ambata cewa da kafin wato a lokacin da kafirci yana tashi kafin zuwan musulunci, har zamanin annabi, har lokacin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya fito makata ba, ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala in ka shiga gumaka ne aka sassaƙa, suka sassaƙa, sai su samu wani mutumin kirki a cikin su, sai su kera gunkinsa, sai su ambace shi da wannan, sai su riƙa bauta masa. An gane manzo Allah sallallahu alaihi da ya shiga cikin ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala, yana daga abin da manzo Allah ya riƙa wato yana nunawa da icen da yake annasa mai albarka, yana ja alhaqu wa zahaq albatil innal batila kana zahuqa. Ko wanne ya nuna manzo Allah sai a gan shi yana faɗuwa, ko wanne a ga burki da manzo Allah sallallahu alaihi ya nuna sai a gan shi yana faɗuwa. To wannan gumakan da Allah ya tsarkake a cikin ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala shine a dalilin yasa ake ambatan ɗakin Allah atiku. An gane wal ya dawafu, su yi dawafi da ɗaki wanda ko kuma ati ana duk akwai fasarori dai da yawa na malamai game da wannan, wanda yake neman ƙarin bayani sai ya duba kutubut tafasir. Itquhu min aljababirati wa yuqalu, ana cewa wajabat, da aka ce wajabat junubuha shine saqadat min ila al-ardi, ta bana ta faɗi a ban kasa ko. Wa minhu wajabat ash-shamsu, yana daga gare shi wajabat, ana cewa wajabat ash-shamsu ma'ana rana ta faɗi, sanda rana ta faɗi sai a ce wajabat ash-shamsu, kuma yadda yake ya zo a cikin hadisi ko wanda suke bibiyar hadisi. Hadisi na Abdullah bin Yusuf, wanda wannan kuga ya fara kawo kullum abin da nake faɗa, Bukhari yana wato a cikin littafin nan nasa ba Jami'u Sahihi ɗin nan nashi da malamai suke masa kirari, kamar musamman Muhyiddin Nawawi yake cewa kuma asahul kutubi ko allazaini almusannafati, ko yana faɗa a cikin littafin nan nasa mai albarka na Nawawi, Arba'un Nawawi ɗin nan, shine mafi ingancin littafi da aka rawaito daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam Bukhari. An gane, sai mai bin sa Muslim. To amma ana faɗa cewa duk da haka Muwadda Imam Malik, malaman da suke gabatar da Muwadda ta Imam Malik kuma suka kafa hujja da shi kansa Bukhari, da Bukhari suka kafa hujja da cewa Muwadda ta Imam Malik tana gaba da shi Jami'u Sahihi na Bukhari. Suka ce me dalili? Shine aka ce to ko shi ma Buharin da yake cewa littafin sai ake cewa littafin sa shine mafi ingancin littafi, to sai kaga in kana so gani a cikin yana so ya darje ya kawo hadisi, zaɓaɓɓen hadisi da yafi kowanne inganci shine hadisin da yake kawowa na Muwadda ne. An gani hadisin Muwadda yake kawowa shine suka ji ya ce wannan hadisi shine a duk babi in ya kawo hadisin da zai fara kawowa mafi inganci a wajenta shine hadisin Muwadda.
Shine wana ya zaɓuwa ya darje ya ɗauko hadisin Muwatta ya sanya muku. An gane? To a cikin a wajen wanda yake rawaito hadisin daga gare su shine Abdullahi bin Yusuf, wanda wannan hadisin na Muwatta ne. Akbarana Malikun, ya ce Imam Malik ya zantar da mu, an Abi Zinadi an al-A'raj an Abi Hurairah radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama ra'a rajulan yasuqu badanatan. Manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ga wani mutum yana koro taguwarsa, taguwa sa wadda zai yi wato ya riƙe ta, wadda wato zai yi hadaya da ita. An gane? An ce rajulan ɗin nan da aka ambata a nan wajen, wato Ibn Hajar al-Asqalani yake cewa bai tsaya akan wane ne wannan mutumin ba, ya kawo shi mubhami bai ya ce a bincikensa, iya bincikensa ya kasa gane wane ne a cikin sahabbai wanda ya koro wannan taguwar tashi. Manzo Allah sallallahu alaihi wanda ya gan shi, da ya gan shi yake cewa fa qala, manzo Allah sai ya ce da shi irkabha, ka hauta. Manzo Allah ya ce da shi ka hauta mana. Fa qala innaha badanatu, ya ce ya rasulullahi, ai hadaya ta ce na koro. Shi ai ganin su tunda hadaya ce ya ba wa Allah tabaraka wa ta'ala ita gaba ɗaya, to ai ce ma ya hauta har ya mori amfaninta daga garin su zuwa wato ɗakin Allah tabaraka wa ta'ala inda za a soke ta, gani yake yi kamar a jihadin sa kenan, a ijtihadin sa kenan. Manzo Allah ya ce a ka hau. Manzo Allah ya masa umarni da fa qala, sai mutum ya ce inna badanatu ya rasulullahi, taguwa ce. Manzo Allah ya ce irkabha, ka hauta. Qala, sai mutumin ya ce innaha badanatu ya rasulullahi, wato hadaya ce wannan na koro. A ƙala, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ce irkabha, ka hauta. Wailaka, kai canka. Manzo Allah ya ce da shi fi salisati, fi saniyati au fi salis, wato fi salisati au fi saniyati, a ta biyu koko a ta farko. An gane? A ta biyu koko a ta farko. Kaga shi mutum sahabin ijtihadin sa yayi, yake ganin cewa a tunda ya bawa Allah ita wannan taguwar, baya ganin ya hauta a matsayin in ya hauta kamar ya wani. Manzo Allah ya ce dai ya hauta. Yasa ana hawan wato hadaya. حدثنا مسلم بن إبراهيم حدثنا هشام وشعبة قال حدثنا قتادة عن أنس رضي الله عنه أن النبي صلى الله عليه وسلم رأى رجلا يسوق بدنته. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya ga wani mutum yana koro taguwa, wato taguwarsa, wato da ya riƙa a matsayin wato hadayarsa. Fa qala irkabha, manzo Allah ce da shi hauta. Qala innaha badanatu, sai ya ce ya rasulullahi, ai wato tagu, wato hadaya ce. Qala, sai mutumin ya ce, manzo Allah sallama ya ce da shi irkabha, ka hauta. Qala innaha badanatu. Qala, sai manzo Allah sallama ya ce da ita, ya ce da shi irkabha salasa, ka hauta har su uku. Babu rukubil badani, babun wato a hukuncin hawa taguwa. Oke, mun karanta wannan ko? Babu man saqal buduna ma'ahu, babu hukuncin wanda wato ya koro taguwa tare da shi tun daga gida da ya nufin ibadar aikin haji ko umara, sai ya koro taguwarsa tare da shi. An gane? Mana bai taho sai da ya zo garin Makka sannan ya siya. Wanda abin da ya fi kyau ko a wajen malamai cewa mutum ya koro hadayar tasa tun daga gida, sannan ya kaita inda ake soke da can gaban wajen harami, sannan ya kora ya kai ya tafi da ita. An gane ko? To abin da ya fi kyau kenan. Amma yanzu tunda munan zamani yanzu ka ce zaka sai hadayarka daga nan ka tafi da ita, ko jirgin da zaka hau da shi ma ai da yawa, ka gane? To shi yasa larura ce ta sanya wato ake abu. Amma wanda suke gama a kusa da garin Makka, ka gane, wanda suke kusa da garin Makka, su koro hadayar tasu shine abin da wato aka fi so daga gare su. حدثنا يا ابن بكير حدثنا ليس عن عقيل عن ابن شهاب عن سالم بن عبد الله أن ابن عمر رضي الله عنهما قال، عبد الله بن عمر الله تبارك وتعالى يدرس yake cewa tamatta Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam fi hajjatul wada'i bil umrati ila al-hajj. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama yayi tamattu'i a cikin hajjin bankwana da umra da aikin hajji. An gane ko? Kamar da kullun ake ambata, nau'o'in aikin hajji yana da nau'o'i ko? Akwai aikin hajji ake kiransa tamattu'i, akwai ifradi, akwai wato kirani ko? To akwai abu da aka kalla. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama hajji nawa yayi? Hajji ɗaya yayi ko? Ita ce hajjatul wada'i da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya. Kamar yadda aka sani, an saukar da aikin hajji a wato shekara a wato a hijira na shekara 9 aka saukar da ibadar aikin hajji. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bai ji ya gabatar da wannan aikin hajjin ba a wannan shekara, sai ya tura sayyidina Abubakar Siddiq, Allah tabaraka wa ta'ala ya dace ya sanya shi shine amirul hajji na wannan shekara. Manzo Allah ya tura shi ya je gabatar da wato aikin hajjin shi. Sai hajjatul wada'i ya je gabatar da wannan aikin hajji.
Sai hajjatul wada ita ce manzo Allah. To amma in kana neman abun mamaki akan wannan wajen, zaka ga malamai sun yi an rawaito hadisai, musamman mutum ya koma Sunanun Nasa'i aka ramaka Allah, zaka ga yadda malamai, kamar yadda muka karanta sa shekarar da ta gabata ko abin da ya shafi abin matsalolin aikin haji, zaka ga malamai kusan kowa abin da yake gani cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ɗaya daga cikin wannan ibada. Akwai wanda suka rawaito cewa manzo Allah ifradin yayi, a gane? Akwai wanda suka rawaito cewa tamattu'in manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi. Akwai kuma wanda suka rawaito cewa kiranin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duka kuma aka samu saɓani, kuma gashi aikin haji ɗaya akai. Shi sa akwai ban mamaki a matsalar wannan aikin hajjin ta manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, hajjatul wada'i ɗin nan. An gane? Shi dai abin da ake nufi da tamattu'i shine mutum ya yi aikin haji a kwanakun, wato a watannin aikin, ya yi aikin haji da umra, ya yi umra sannan ya zo ya gabatar da aikin ibadar aikin haji, ya yi umra amma a watannin aikin, a watannin haji. Ko an san watannin haji ko? Aka ce alhajju ashhurun ma'lumat ko? Aikin haji wasu watanni ne sanannu, su ne watan Shawwal da Zulqa'ada da mai goman farko na Zulhijja ko? Waɗannan kwanakin su ne kwanakun wato aikin haji. To misalin mutum ya yi umra a watan Shawwal, sai ya yi haramar umra tun daga watan Shawwal, sai kuma ya zamo bai yi tahallulin umran nan tashi ba, sai da ya zo a watan Zulƙida ya kama ya wuce, watan Shawwal ɗin ya wuce, Zulƙida ya zo ya kama, an gane? Aka rakala bismillah. A watan Zulƙida shi ma ya zo, watan Zulhijja ya kama, sai da watan Zulhijja ma sannan ya kama ya zo, sannan ya tashi ya yi nufin ya je ya harama da aikin hajji. An gane? To wannan ita ake kira wato Tan'im. An gane? Wannan shi ake kira wato ibadar aikin hajjin Tan'im, wato a tamattu'i amin. Sai a kirani. Kirani shine mutum sanda ya je zai gabatar da aikin hajjin nashi a watan aikin hajjin, ya yi niyyar umra da aikin hajji a lokaci guda ɗaya. An gane? Shine kirani. Sai ifradi shine mutum ya yi wato niyyar aikin hajji shi kadai, shine wato kirani ko. To yake cewa a manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, inji sayyidina Abdullahi dan Umar, yake cewa manzo Allah sallallahu alaihi wasallama tamatta, yayi wato yayi tamattu'i a hajjatul wada'i da yayi bil umrati ila al hajj, yayi tamattu'i da umra a cikin kwani, a cikin wato ranakun da ake gabatar da ibada aikin haji. Wa ahada, ya koro taguwarsa, fasaqa ma'a, wato wa ahada, ya taho da hadayarsa, fasaqa ma'ahul hadiya, ya koro wato hadayarsa tare da shi, min Zulhulaifa, tun daga Zulhulaifa. Wa ba da Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama, manzo Allah sallallahu alaihi wa sallama ya fara, fa ahalla bil umrati, sai yayi talbiya. Anan abu da zaka fassara kenan, fa ahalla, sai ya ce yayi talbiya da wato umra. Ba za ka ce sai ya harama ba, tunda ya riga yayi harama tashi tun daga wato Zulhulaifa. Zulhulaifa shine miƙatin mutanen Madina ko, inda mutanen Madina wato suke yin harama, shine Zulhulaifa. To sai da ya zo Zulhulaifa din, sannan yayi wato yayi harama sa sallallahu alaihi wa sallama. Manzo Allah yayi talbiya da umra, yayi talbiya da aikin haji. Fatamatta annasu ma annabi sallallahu alaihi wasallam bil umrati ila haji. Sai aka sauran sabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam su ma sai suka yi tamattu'i, sai suka yi tamattu'i, ma'ana suka yi ji daɗi da umra a cikin ranakun aikin haji. Fakana minan nasi man ahada, akwai daga mutane waɗanda suka yi koro hadayarsu, fasaqal hadiya, suka yi taho da hadayarsu kenan, fasaqal hadiya, suka hadayarsu. Wa minhum man lam yuhdi, akwai daga cikin su wanda bai yi zo da hadayarsa ba. Falamma qadima annabi sallallahu alaihi wasallama Makkata linnasi, qala linnasi, yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya zo garin Makka, qala linnasi, sai ya faɗa ga mutane, man kana minkum ahada, wanda yake yana tare da hadayarsa, fa innahu la yahillu li shay'in, wato man kana wato minkum, man kana minkum ahada fa innahu la yahillu li shay'in haruwa minhu, cewa shi kare ce zai yi tahalluli da wato wani abu da yake ya zama haramun ne daga gare shi. Ma'ana kada ya ce zai yi tahalluli da wani abu wanda yake haramun ne ga muhrimi ya aiwatar da wannan abun. An gane? Hatta ya qadiya hajjahu, har sai ya gama ibada aikin hajjinsa. Wa man lam yakun minkum ahada, wanda ko bai bashi da hadaya, falyadub bil baiti, ya je ya dawafi da ɗakin Allah, Wa bis safa wal marwa, sannan yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa. Wal yuqassir, ya je yayi saisaye. Wal yuhlil, ya je yayi, sannan yayi tahalluli. Summa liyuhilla bil hajj, sannan wato yayi harama da aikin haji. Faman lam yajid hadiya, wato faman lam yajid hadiya, wanda ko bai samu hadaya ba, falyasum salasta ayyami, yayi wato azumi kwana 3 fil hajji, a cikin kwanakun aikin hajji. Ma'ana yayi azumin kwana 3 a cikin kwanakun aikin hajji. Wasab'ati nizara ja'atun nizara ja'a ila ahli, sannan ya wasab'ati, sannan ya azumci wato kwana 7 idza raja ila ahli, idan ya dawo ga iyalansa, idan ya koma gida kenan. Shine man tamatta bil umrati ila al-hajji fa masaysara min al-hajj, ko man lam yajid fa siyamu salasati ayyam, salasa ayyam fil hajji wa sab'ati idza raja'tum, ko tilka asharatun kamila. In ka hada ya zama kwana guda 10 kenan. Mutum yayi azumi, ya azumci kwana 3 wanda ba shi da hadayar da zai yanka kenan in yayi tabattu'i ko yayi ba shi da wato yayi azumi kwana 3 a kwanakun aikin haji, sannan in ya dawo gida, ya dawo wajen iyalansa, ya azumci kwana 7. Shine wato in ka hada ya azumci kwana guda 10 kenan. Faɗa fahina qadima makata, ya je yayi dawafi lokacin da ya zo Makka, wastalamar rukuna, ya sumbanci rukunul yamani. Sumbanta rukunul yamani, istislami shi da mutum ya sa hannunsa mai albarka ya taba wato rukunul yamani, an gane, sannan ya sumbanci hannun nasa. Wanda kuma ya sanya leɓansa ya sumbanci wato hajarul aswadi ko rukunul yamani, shi kuma a shi ake kira taqabili kenan, sumbanta ta baki. Istislami kuma sa hannu, mutum ya sa hannunsa mai albarka, shine wastaslama rukunul awwala, shine awwala shay, shine farko abin da ya fara. Summa kabba salasata adwabi, sannan yayi wato sassarfa, ya tafi da sassarfa su wato suru uku. Wa masha arba'a, a sauran dawafin na huɗu kuma sai ya tafiya, a sauran dawafin guda huɗu sai ya tafiya. Faraka ayi ruku'u hina qada dawafahu, sanda wato yayi sallah raka'a bi, shi da faraka. Wannan ana an kawo majazi ne ko abin da malamai suke kira majazi mursali min itlaqil juz'i wa iradatil kulli. Ya kawo juz'i ne domin ruku'u wani ɓangare ne daga cikin sallah ko yawa, ana nufin mutum ko ba zai ta kama ruku'u ba sai yayi kabbar harama, yayi faratun Fatiha ko sannan yayi sura, sannan ya tafi ya je ruku'u ko yayi niyyar yin wannan abu. Mana majazi ne, abin da malamai suke kira majazi mursali. A shine wato yayi wannan dawafi, yayi raka'a guda biyu, shi ake kira shine wato yayi wannan nafilolin guda biyu indal maqami, a wajen maqamu Ibrahim, shine raka'a ta yi. Summa sallama, sannan yayi sallama, fansarafa, ya tafi hatta a tasafa, har ya je wajen Safa. Fa dafa fi Safa wal Marwati sab'atu adwabi, yayi sa'ayi tsakanin Safa da Marwa har wato so bakwai. Summa lam yuhlil, sannan shi ba zai yi tahalluli da komai ba, min shay haramu minu, da abin da yake ya haramta a gare shi, hatta qada hajjahu, har ya gama ibada aikin hajjinsa, wani har hadiyahu, ya soke hadayarsa, yawman nahari, ranar layya. Wa afada, ya zo faɗa fa bil baiti, yayi dawaful ifada. Summa halla min kulli shay'in, sannan yayi tahalluli daga dukkan komai haruma minu, da ya zamo ya haramta daga gare shi. Ma'ana ya zamo ya duk abin da yake ya haramta gare shi a matsayin muhrimi, yayi tahalluli daga gare shi, ma'ana ya zamo ya aikata wannan abu. Wa fa'ala misla ma fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, ya aikata irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya aikata. Man ahada, wanda ya koro taguwarsa, wasaqal hadiya minan nasi, ya zamo kuma ya koro wato wanda yake da dabbar hadayarsa ya koro kuma taguwarsa daga cikin mutane, ya zamo ya aikata irin abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wato ya aikata. Wa an Urwata, an karɓo daga Urwatu, anna Aisha radiyallahu anha, sayyidatuna Aisha, Allah tabaraka wa ta'ala ya ita, akbaratu, ta bashi labari, anin nabi sallallahu alaihi wasallama, daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, fi tamattu'ihi bil umrati ila al-hajj, game da tamattu'in da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi da umrarsa zuwa ga ibadar aikin haji. Fatamatta annasu ma'ahu, mutane sauran sahabbai su ma suka yi tamattu'i tare da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, bi mislil ladzi akbarani Salim, da misalin da hadisin da Salimu dan Abdullahi dan Umar ya zantar da ni, an ibn Umara radiyallahu anhuma, daga Abdullahi dan Umar, wato Allah tabaraka wa ta'ala ya yarda da su. Babu mai sharal hadiya min dariqi min dariqi, babu hukuncin mutum ne sai hadayarsa tun akan hanya, kamar yadda muke yi kenan ko duk a wajen ibadar aikin hajjin a nan da kake biya kuɗin hadayarka gaba ɗaya.
Kaga kamar ka sai hadaya kare akan hanya ko. Hadathana Abu Nu'mani hadathana Hamadu an Ayyuba an Nabi'in qala qala Abdullahi bin Umar, Abdullahi dan Abdullahi dan Umar, Abdullahi dan Umar yana da da ake kiransa Abdullahi. To ya ce shine ya rawaito hadisin daga wajen mahaifinsa. Ya faɗa ga mahaifinsa, aqim, ya ce ka tsaya a nan, ma'ana ka zauna a nan a inda kake, kaka ce zaka tafi. Fa inni la manuha an tasudda anil baiti, ya ce ni ban amince ba za a iya tsare ka ka kasa zuwa ɗakin Allah ka ce za ka yi aikin hajjin nan. Saboda abin da ya faru, sai ya ce ƙala izan af'alu kama fa'ala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, sai na aikata abin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya lokacin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya zo Hudaybiya, ya nufin ya umara, sai aka kibarin shi. Kafiran Makka ko suka kibarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya dawafi yayi wannan. Saboda haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sai ya aikata abin da yake tahalluli a wannan lokacin. To shi ma Abdullahi dan Umar da ɗansa Abdullahi ya ce da shi ka tsaya kaka tafi wannan aikin hajji ko kuma kaka tafi umaran nan tun yanzu, saboda ina sa ran cewa za a iya samun rashin zaman lafiya. Saboda a shekarar da Hajjaj bin Yusuf Saqafi ya yaƙi Sayyidina Abdullahi bin Zubair, an gane, shi kuma yana gwamnan Makka, an gane. To ya ce to yana ganin za a yi wannan yaƙin, aka yi wannan yaƙin sai a tsare ka kuma hana ka zuwa ɗakin Allah Tabaraka wa ta'ala kai umarka. Sai ya ce me, ni ma sai na aikata irin yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata. Me annabi aikata? Laqad kana lakum, me abin da manzo wato Allah ya faɗa a haƙin manzon Allah sallama, laqad kana lakum bi rasulillahi iswatun hasanatun liman kana yarjullaha wal yawmal akhir. Ko haƙiƙa koyo kyakkyawa ya tabbata gare ku a cikin lamarin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Duk abin da ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata, to kuma wato ku aikata. Yace fa ana ushidukum anni wajabtu ala nafsil umrata, ni ina shaida muku cewa na wajabta wa kaina umra, ma'ana na yi niyyar umra. Fa ahalla bil umrati min ad-dari, shi sa sai ya harama umra tun daga gida. Kaga wannan ya nuna cewa akwai halaccin mutum zai iya yin aiki niyyar haramarsa tun daga gida, sannan ya ba sai ya je miƙati inda ake yi ba ko. Abdullahi dan Umar ya yi haramarsa tun daga gida. Ƙala ya ce sun makaraja, sannan ya fita ta idza kana bil baidai, har yayin da ya kasance a fili inda ake yin harama, miƙatin su kenan. Ahalla bil hajji wal umrati, sai harama da aikin haji da umra din a lokaci guda ɗaya. Wa qala, yake cewa ma sha'anul hajji wal umrati illa wahid, ya ce ba na ganin komai da sha'anin aikin haji da umra, kusan da aido abu ɗaya ne. Su mashar al hadiya min Qudayd, sannan ya sai hadayarsa daga wato wuri da ake rasa Qudaidu. Su maqadima, sannan ya zo faɗafa lahu ma dawafan wahida, yayi musu dawafi ɗaya, yayi wa aikin hajjin sa da umrarsa kowanne musu dawafi ɗaya. Alam yahilla hatta halla minhu ba jami'a, bai tahalluli ba gaba ɗayan su sai da wato yayi tahalluli ya gama kowace gaba ɗaya, sannan wato yayi tahalluli da dukkan su gaba ɗaya. Babu man ash'ara wa qallada bi Zulhulaifati, babu hukuncin mutum ne yayi ish'arin dabbarsa. Me ish'ari? Shine a yanka tozanta, an gane. Wa qallada, yayi abin da ake kira taqalidi, shine ya sa takalmi ya rataye wa taguwar tasa wanda zai hadaya da ita. Bi Zulhulaifa, a Zulhulaifa, summa harama, sannan yayi harama wa Zulhulaifa, wurin miƙatin mutanen Madina ne ko da wanda suke a kewaye da su. Wa qala Nafi, Nafi yake cewa kana Ibn Umar radiyallahu anhu, Abdullahi dan Umar Allah tabaraka wa ta'ala ya da su, ya kasance iza ahada min al-madinati, idan ya koro taguwarsa tun daga Madina, qalladahu, sai ya mata mai taqalidi, ya rataya masa takalmi, wa ash'ara, ya mata ish'ari bi Zulhulaifa, tun daga wato azul Hulaifa, ya dulu fi shiqqi sanami al-aymani bi shafraji. Abin da yake yi shine yana suka a cikin tozanta na ɓangaren dama da wukarsa, wa wajuha qabla al-qibla al-qiblati barikata, alhali fuskar taguwar tashi tana fuskantar alƙibla kuma ta yi durƙuso irin zaman da taguwa take, raƙumi yake. An san zaman da raƙumi yake ko shine baraku, an gane.
حدثنا أحمد بن محمد أخبرنا عبد الله أخبرنا عمر عن الزهري عن عروة بن زبير عن مسور بن مخرمة ومروان قال خرج النبي صلى الله عليه وسلم زمن الحديبية من المدينة. من الله صلى الله عليه وسلم ya fito zamanin Hudaybiya tun daga Madina, fi bid'a asharata mi'atan min as-sahabati,
a cikin ɗaru ɗari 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 goma sha daga sahabbai, ma'ana sahabbai sama da 1000 da wasu abubuwa, an gane, shine 110, ɗari ɗari guda 10, an gane.
Hatta iza kanu bil bizul hulaifa, har yayin da manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance a wuri ake kiransa Zulhulaifa, miqatun suke nan, qalladan nabi sallallahu alaihi wasallam alhadiya. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi wa taguwarsa wato taqalidi, ya rataya mata takalmi da take nuna cewa wannan taguwar hadaya ce. Wa a harama bil umrati, yayi harama wato da umra, yayi harama da umra.
حدثنا أبو نعيم حدثنا أفلح عن القاسم عن عائشة رضي الله عنها قالت fataltu qala'ida budinin nabi sallallahu alaihi wasallam bi yadayya. Sai da tuna Aisha uwar mu'mini, Allah tabaraka wa ta'ala da take cewa
da kanta da hannun da ta tufke wato ratayen da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi wa taguwarsa ta wato hadayarsa da ita, da hannun da ta tufke wannan wato zaran igiyar ratayar, sun makallada, sannan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yayi mata taqalidi, wala ya rataya wato yasa takalma ya rataya wa ita wannan taguwar tasa dan ta nuna cewa wannan taguwar hadaya ce. Wa ash'araha, yayi mata ish'ari, ma'ana ya yanka a tsakanin tozanta. Wa ahadaha, yayi hadaya da ita. Fama haruma alaihi shay'un kana uhilla lahu, ba wani abu da yake ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kasance ya haramta a gare shi. Ba abu da yake ya halatta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya kasance ya haramta a gare shi. An gane ko? Ba wani abu da yake ya kasance ya haramta ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da ya kasance ya halatta a gare shi. Ma'ana manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ko menene sai da ya aikata abin da duk mutanen gari suke yi, ma'ana bai yi sifar kamar muhurimi ba, wanda muhurimi an san cewa akwai abubuwan da aka hana shi, baya zuwa da waɗannan abubuwa. An gane? A za mu tsaya a nan. Allah ya amfanar da mu abubuwan da muke ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wasallama. A duba da cewa lokaci ne na wannan na wato ibadar wato sallah take fuskanto mu, naga cewa akalla mu ɗanyi ko ta'aliki ne akan abin da ya shafi zakar da kai. To shine na ɗauko mana dai na Ashmawi, a wannan littafin kitabu zakat, wato a littafin Ashmawi akalla yana da kyau. Ya ce babun fi zakatul fitri, babun abin da ya shafi zakar da kai. Wa zakatul fitri sunnatun wajibatun, ita dai sun zakar da kai sunna ce ko wajiba ce. Farada Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama, manzo Allah ya farlanta ta. Wa hiya sa'un, ita kwano ɗaya ake bayarwa ta zakar da kai, ko kwano ɗaya ce ake bayarwa, au juz'uhu, ko wani yanki na kwana. Abu dai da ake magana mudun nabi guda ɗaya, kuma mudun nabin nan kuma an ce kamar ka ɗauki kwanon ka yi masa ka girgije shi, kwano dai da muke amfani da shi, sannan ka girgije shi. Ita lalle lalle ne kowa wanda yake mukallafi da wanda duk suke a ƙarƙashin ka, duk sai ka ba musu, sai ka ba su, sai ka ba da fidda zakafi da kai ɗin nan akan su. Shine a waƙa za an kulle musulmin, haka na dukkan musulmi ana fitar masa talzamu na faqatu. Duk musulmin da kake ciyar da shi, to lalle ka fitar masa da zakafi da kai. Shi ta inda kana da wani wanda a ƙarƙashin ka wanda yaron gidanka ne, ba musulmi bane, to ba za ka fitar masa zakafi da kai. An gane? Yawa, shine bi qarabatin, kana ciyar da shi ne ta fuskar yan uwantaka, dan uwanka ne, au zawjiyatin, koko matarka ce, aurikin, koko bawanka ne. Wa in mukataba, aka ce bawan nan koko ko mukatabi ne, ko mukatabi. Me mukatabi? Bawan da aka ce ka je ka samo 10,000, in ka kawo min 10,000 ka zamo yantacce. Kaga ya zamo bawan da aka sanya mai fansa kenan ko? Shine mukatabi. To ko bawan nan mukatabi ne ka sanya mai fansa, to in dai bai kawo fansan nan ta a wajen ka ba, ana kama ana fiddar masa da zakka da kai. An gane? An mudabbaran ko mudabbari. Mudabbari shine wanda kace daga ran da kaji an ce na mutu, labarin mutuwa ta zo maka, to ka zamo da ko yawwa. Waya kharujuha an abi, mutum yana fitarwa mahaifinsa, wa ummihi, da mahaifiyarsa, alfaqirai ne, in suka zama ba za su iya fitarwa ba, ba za su iya ciyar da kansu ba, ba za su iya fitar. Wa zawjatu abi, haka da mutum yana fitarwa da matar babansa. Idan akwai matar babanka za ka iya fitar mata da shi. An gane? Wa khadimuha, da mai yi mata hidima ma, mai yi wa matar babanka hidima, ita ma za ka fitar masa, shi ma za ka fitar masa da zakar da kai. Wato addi min julli aishil waladi, ana ba da ita daga mafi yawan abincin da ake ci, walau a kiɗin ko cikui ne, abin da ake ci a gari ita ake bayar. Kamar mu nan me muka fi yawan ci? Shinkafa ko? Ina ganin ka samu wani gida da aka fi a zamo shinkafa ce abin da aka fi yawan ci ko? Ko shi Malam Ibrahim. To a shinkafa ko dawa ko gero, abin da aka fi yawan ci ta mutum zai ɗauka ya bayar. An gane? Yawwa. Aka ce ko da cikui ne, ko an san cikui ko?
Akwai garin da suke ɗaukar cikui a matsayin abinci, kamar in ka je Nijar zaka gani, ko Larabawa galibi suna yawan amfani wa dukuna ko gero haka, an gane? Wani duba ikhrajuha ba'da al-fajr, ana so a fitar da ita bayan alfijir ya keto na ranar sallah, ake so a fitar da ita bayan alfijir ya keto, an gane? Waƙila salatu aka wa qabla salati, ana an ce kafin kuma ai sallar asuba, ko kuma kafin sallar me, sallar idi, shine ma abin da ake nufi, kafin sallar idi, an gane? Ai salatul idi. Wa yajuzu lahu an yakhrujuha qabla zalika bil yawmaini, kuma mutum ya samu ya fitar zakafin da kai kwana biyu kafin ranar sallah. Kamar munan kaga ana ta wannan, ko akwai yiwuwar cewa za a iya ganin wata ranar Alhamis. In aka ga wata ranar Alhamis, ranar Juma'a ita ce sallah, ko akwai kuma in ba ga wata ranar Alhamis wato lalle lalle sai sallah sai ranar Asabar za a yi sallah, ko? To shikenan, yau muna Talata, kaga Laraba, tun daga ranar Laraba, Alhamis, daga gobe kenan, jibi za a iya fidda ita. Ka ɗauka ka bawa abin da ake so, ka faranta ran mumini. Hikimar sanya ta, kada mutane musulmi su fito ranar sallah mutum ya zamo ba ɗan abin da zai sa a gidansa, abinci gidansa ba abin da zai ci, an gane? To abin da ake so kenan, ita ce hikimar da ya sanya aka wato sunnanta ta ita zakar da kai ɗin nan. Wa yajuzu lahu an yakhruja qabla yawmin wa salasa, ko kwana uku ma, tun daga yau ma mutum ma zai iya fara fitar da zakar da kai shine. Wa yajuzu lahu an yadfa sa'a, yana halata ga mutum ya ba da kwano ɗaya wahidan miskin, ga wato ga miskini ɗaya. Ka samu miskini guda ɗaya kowanne ka bashi. In ƴaƴanka guda 10 ne, ko kuma mutum 10 ne wanda kake da ikon ka fitar musu da zakafin da kai, to kowanne ka ba wa mutum ɗaya. In zo in samu Malam Ibrahim in bashi kwano ɗaya, in ba wani kwano ɗaya, ba a rarraba kowa, in ba wa mutum 10. Zan kuma iya haɗe kwano ɗayan gaba ɗaya, kwano 10 nan duk iyalan gidana gaba ɗaya in ba wa mutum ɗaya. Haka ma aka fi so, ko ka tara guda ɗaya ka ba wa mutum ɗaya, an gane? Kaga za ka faranta masa. Kaga in ya ci yau, ya ci gobe ma, ko ya ci an kwana kun sallan ma duk gaba ɗaya, ya ɗan ci ya ɗan yi hani, amma za ka ga wata alamar damuwa a tare da shi ba, an gane? Shine wa asu an muta'addidat limiskinin wahida wala tasqudu bimariyin zaman, bimariyin zamani. Ko lokacin ta ya wuce, ita ba ta saraya. Yau baka ba ita ba ranar sallah, baka ba ita ba wato ranar a wato karam sallah, baka ba da ita ba ranar sallah ko washe gari ranar sallah har sallah kai, ko ta shekara. Akwai malaman da suka ce ta shekara 2 bayan da baka ba da ita ba, to tana nan akan ka. Ta shekara 3 tana nan akan ka, zakafin da kai lalle lalle ce sai ka ba da ita, ana nan ana banka, an gane? In dai ka samu ka ba da ita, an gane? Shine wala tasqudu bimari zamaniya, ai zamani zakati. Wa inna ma tadfa'u lil hurril muslimi, ita kuma abin da aka ambata, ita ma ana ba wa da musulmi alfaqiri mabukaci. Wala yalzamu umumul asnafi samaniyati, dangogin nan guda takwas da aka ambata, aka ce innamas sadaqatu lil fuqara'i wal masakini wal amilina alaiha wal muwallafati qulubuhum wa fir riqabi wal gharimina wa fi sabilillahi wa ibnis sabili faridatan min Allah. Mutum takwas da aka ce ana bawa zakka, ba wai ta lizumce maka sai ka bi kowanne a cikin dangogin nan ka bawa miskini ba, ka bawa fakiri ba, ka bawa wada ba, ka bawa, ka ce duk sai ka bi ka bawa kowa kowanne a cikin su. A idan ka samu mutum ɗaya ma ɗin nan mabukaci, makocin gidanka ma, wallahi yana nan baya da abin da zai sa a bakinsa, ka ɗan tattara abin da kake da shi, zakafin da kanka ka bashi, ka gane? Ya isar masa, ya isar maka, an gane ko? Wallahu ta'ala alam. Akwai dai maganganu da yawa, in Allah da za mu samu lokaci a zaman da muke yi a nan, in Allah ya yarda mu ƙara yin bayani akan abin da ya shafi zakafin da kai ɗin nan. A duba da dai lokacin karatun mun sa awa ɗaya ne. Allah Tabaraka wa ta'ala ya amfanar da mu abubuwan da muka ji, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Allah Tabaraka wa ta'ala ya sanya mun yi ibada wadda take karɓaɓɓiya, albarkar manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. A cikin wannan wata da muka koro muke ta wato ibadu, Allah ya sanya mun yi ibada wadda take karɓaɓɓiya, albarkar Annabi sallallahu alaihi wa sallama. Akwai malamai, na ga akwai malamai, ga malamin ya halarta, shi Malam Mu'azu, da kuma su man tasu, ga shi Malam Ali, ga babban yaya uba a tare da mu, Malam Bashir. Malam Ali zan ba shi insha Allah ya ɗan yi mana ta'aliki, ya ɗan faɗa mana, ya ɗan faɗakar da mu. Babban mutum ne, malami ne mai girma, mai matsayi, wanda suke a Gwammaja za su Za su san shi da makarantarsa guda. In ka ji an ce, in ka ji Gwammaja ka ce layin 'yan, ka ce 'yan kabadu, ka je a Gwammaja ka ce layin 'yan kabadu, to su ne 'yan kabalin a layin 'yan kabalin. An gane ko? Su ne in ka same su, to su ne, mu ne 'yan kabalin a layin. An gane? To makaranta ce da ake kenan, harka ce ta hidimar mutane ko da yaushe ka gansu. An gane? Ko da yaushe. Kuma ɗan nan gidan ne, ɗa ne shi ma a wajen malam namu mai rasuwa. Shi yasa na ga dacewar a ce a bashi shi ma abin magana ya ɗan faɗakar mana ko da minti 5 ne a kan makalla. Ɗan yi mana nasiha ta wurin.
Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Ko da yake babban malaminmu Malam Umar ya gabatar, to ni ma almajirin gidan nan ne ta hanyar malam namu, dukkanmu almajiran gidan nan ne, da kuma malam namu da shi shehi marigayi Shehi Abdurrahman, duk tare suke shan madadi a gidan shi a waisu, duk tare suka zauna, kuma aminan juna ne. Gashi har yau Allah ya kawo mana abun baya, kuma mu ma muna bi. Dan ni malam yakan sa in goyo shi a mashin lokacin shi malam nan bai da lafiya, mu zo ziyara, mu gaisa, su hira, su hira, sannan a koma gida. To duk gashi sun tafi zuwa rahamar Allah. Dan haka naga wajibi ne wannan zawiya, ko da ba zo kullum ba, to yau dai an gaya min hatama, ni ma in ziyarta in albarkatu da wannan raya waje da ake yi. Allah ya sa mana albarka. Kuma wannan littafi da ake karanta mai albarka, Sahihul Bukhari, wanda yake a cikin musulunci bayan Alƙur'ani shine ake takama da shi a gaba. To Allah ya ba mu albarkacin abin da muka ji a ciki. Gashi muna ji an yi karatu a Kitabul Hajji, a cikinsa an faɗi nau'o'in hajji, anwa'uhul ifrad wal qiranu, summa tamattu'un bi ta'ayinu, miqatuhun naw'ani faz-zamani, mabda'uhu ash-shawwalu wal makani, ay juhfatun wa ba'da dha yalamlaun qarnu manazil zatu irqin tu'lamu. Kamar dai inda duk gashi nan an faɗa a cikin wannan littafi. To Allah ya azurta mu da aikin hajji a wannan shekara, kamar da muka albarkantu da wannan hatama a ciki, to Allah ya sa mu samu aikin hajji a wannan shekara. Kuma sannan an yi bayanin zakar fidda kai akan wanda ta lazamce ka kai da wanda duk kake ciyarwa da kuma wanda da yake ƙarƙashinka, ana bashi sa'i guda, shine mudun nabi guda 4. Idan ka zuba za ka ga ya bada sa'i guda. To haka ne ake ba wa kowa. Kuma ko lokacinta ya wuce, in mutum ya samu faraga yana yi, domin tana tsarkake azuminka daga abubuwan da ya faru a cikinsa wanda yake na fuduli, wato abubuwan da ba a so mai azumi ya yi, kai kuma gashi ka yi, to Allah zai tsarkake maka da wannan zarkar da ka yi. Don haka sai a yi ƙoƙari a ba da ita, da kuma lokacin ba da ita daga kwana 2 kafin sallah mutum zai iya ba da ita, kuma ana so ya ba da ita kafin a tafi a sallar idi. Amma idan ta zo bayan sallar idi, to ta zama ba zakatul fitr ba, sadaka ce daga irin sadakoki wanda aka saba yi, amma dai kuma har yanzu tana nan. To Allah ya amsa mana da wannan ijtihadi. Shi kuma Malam Umar da yake jagoranci, Allah ya ƙara masa buɗin ƙirji, kuma Allah ya daɗa raya wajen nan. Ga kuma shugabanni su sai dai Malam Bashir, ba na mantawa lokacin shi ma malam nan tare suke zuwa su ziyarci malam namu a can Gwammaja, shine sa'iq ɗinsa, shine direbansa, koyaushe shi suke tafiya tare da shi. To Allah ya ƙara albarka. Illa abin da mutanen wajen nan ya kamata su yi, ita iktibasi wani abu ne babba. Wa idza sakhara al-ilahu unasan li sa'idin fa innahum su'ada'u. Idan Allah ya hore wa mutane mutumin kirki, to su ma sai su zama mutanen kirki. Malam Umar koyaushe muna tare da shi a can makaranta limanci, safe, rana, dare, bai takaita ba. To kaga yayi wa iktibasi, ya je ya dosano daga mutanen kirki, gashi kuma ya zo nan shi ma Allah ya yi. Lallai babu abin da ya wajaba akan mutanen nan, manya da yara, irin halartar, irin a ringa halartar wajen nan, domin halartarsa raya wajen nan ne. Wajen duk da ake ibada, to nan Allah tabaraka shine mahallu nazrillahi.
Nan Allah yake duba. Wayannan mutanen kuma su ne suke farzu kifaya kan kowa. To ya kamata duk da makota da na nesa a ce suna cika masallacin nan, ana zuwa ana ziyarta. Wata rana manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yana zaune, sai ga wasu mutane guda uku. Ɗaya da ya zo sai da tsallako ya zo har kusa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ɗaya kuma sai ya tsaya daga baya yayi. Ɗaya ko da izo bai tsaya ba sai ya kau da kansa. Amma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi wa wayannan mutane guda biyu albishir cewar wayannan duk sun to cikin rahama Allah, amma wancan ya kau da kai daga Allah, sai Allah ya kawo masa da kai. To don haka duk wanda yake kusa da irin wajen da ake karanta hadisi, ko ka fahimta ko baka fahimta ba, in dai ka zo wajen to rahama ta lulluɓe ka, kuma ka samu maganar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ka ji ta. Wannan ba karamar falala bace. Don haka yana daga ƙarin himma mutane. Na tabbata wajen nan da a ce wani mai kuɗi zai kawo wani kuɗi kamar 5,000 ana raba a wajen nan, ina zaton wajen nan ba za a samu masayar tsinke ba. Gashi kuwa wannan karatun da aka yi yau ɗin nan ma kaɗai ya fi miliyan 100 wanda aka ba kowa wanda ya halarta. Domin daga kafa ka ɗaya zuwa wajen jin wa'azi na Allah, gafarta ma zunubi ake, ɗaukaka darajar ka ake yi, ko mala'iku lulluɓe ka suke yi. To akwai gatan da ifi wannan? Illa dai abin ya kasance sai mai rabo. To don haka ya kamata da mu da muke yi da wayanda ba sa yi, a yi musu nasiha lalle a ringa kuma ballantana a irin wannan wata, watan azumi. Kuma khataman nan da aka ce za a yi yanzu nan, tare muke da mala'iku shaƙi a wajen nan, illa sai dai an sa mana rashin ganin su saboda kusancinmu da su. Me kusancinmu da su? Kowa idan zai duba ba zai ga ƙwaya idansa ba, amma ta fi kusa da kowa komai a jikinsa, amma gashi kuma baya ganinta. To haka mala'iku suke da mu, dan fararsu da mu. Dan haka wannan alhairi ya kamata a daɗa raya shi, wanda Allah ya sa ya gan shi a ciki ya daɗa rikunkumiya, wanda bai shigo ba kuma ya daɗa shigowa, domin alkhairi ne ba ƙarami ba. Allah ya daɗa ɗaukaka wajen, Allah ya ba mu himma, Allah ya sa albarka a cikin wannan lamari, Allah ya sa karɓaɓɓe ne, Allah ya sa karɓaɓɓe ne, Allah ya daɗa ɗaukaka gidan, Allah ya daɗa ɗaukaka zawiyar. Su kuma shugabannin da suke kula da hidimar wannan waje irin su Saidi Malam Bashir da kuma manya-manyan 'yan gidan nan, halifofin gidan nan, su Malam Alhaji Tijjani, dukkansu dai an san su da sauransu, su malam wannan ya yake da suna Alhaji Ali mai suna na, duk gaba ɗaya ahalin malam ne. Su kuma ahalin malam, su kuma sahabban Shehu Malam Tijjani ne. Shi kuma Shehu Tijjani halifa ne daga halifofin Shehu Ibrahim. To kaga duk abun mu tsararre ne. Dan haka wannan babban alheri ne Allah yake kawo mana, kuma Allah yana sanya shi ga wanda ya ga dama. Wa rabbuka yakhluqu ma yasha'u wa yakhtar. To dukkan wayannan abubuwa alkhairai ne Allah ya hada mu da su. Ya kamata ƴan uwa mu daɗa rukunkumewa. Gashi kuma Allah yana ta bayyana alkhairan a ciki. Domin yau da safen nan Malam Umar yake gaya min wannan hatamar, na ga ba makawa sai na zo na cika wannan alƙawari na magabata namu, kuma na samu na halarta. Allah ya saka musu da alkhairi, kuma gidan Allah ya daɗa raya shi, zawiya Allah ya daɗa raya su, masu rayawar Allah ya daɗa rayawa, masu zama da aji saurari karatun kuma a yi karatu da tafsiri ma da ake da sallah da duk abubuwan da ake a wajen Allah ka daɗa raya mana, Allah ka daɗa raya zawuyoyinmu, kowa da buƙatar ta alkhairi Allah ya biya mana, magabatan mu Allah ya ji kansu, masu rai da mu da su Allah ya samu cika da imani, yaran mu Allah ya shirya mana su, makarantun mu Allah ka raya mana su, Allah ka ba mu ilimi mai amfani, Allah ka jibunta mana. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Allah ka maimaita mana.
Allah ya saka da alkhairi. Wa alaikum salam wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. A zan ba shi malam Ma'azu a karon Allah. To malam ya ce ba sai ya ce komai ba. Allah ya saka da alkhairi. Zan ba Malam Bashir ya yi ƙarin bayani.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Wassalatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa ashabihi haqqa qadrihi wa miqdarihi lazim, amma ba'd. Yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillah, alhamdulillah, alhamdulillah. Wata kalma Bahaushe da yake cewa laifin daɗi ƙarewa. Tunda aka fara wannan zama, na sani alhamdulillah yan uwa suna ƙoƙarin halarta. Amma kamar yanda dan uwa sai dai kuma masoya cikin tafiya ta Allah Ya ƙara jan kunnen mu cewa mu ƙara himma, yan uwa, sai mun yaƙi da zuciya, mun zaɓi abin da ya fi alheri akan son zuciyarmu. Shin duk zama da ba irin wannan ba, in ka ga ba ganka a nan ba, to ka auna ka kwatanta ka ga can abin da kake yi, in dai ka tabbatar da wannan ya fi shi alheri, to ka haƙura da wancan, ka dawo ka zo ka zauna kai wannan, domin shi ne ala. Sai an yaƙi da zuciya sannan ake samun wannan. Ina kan yawan ba da misali, misalinmu irin wannan zama, a ce gwamna ya zo wucewa, sai ya leƙo masallacin ya ga ana ta majalisi, ya tambaya aka ce ai Sahihul Bukhari ake karanta mana. Wannan abu sai ya ƙayatar da shi, sai ya kirawo kwamishinansa na kuɗi, ya ce da Allah ɗauko motar nan doguwa a sa ta a masallacin nan, a rufe ƙofa, kawai wanda ya shiga sai 'yan masallacin nan. Daga nan an shiga kar a tsaya ko ina sai Central Bank. Kuma shine ana ai an san Central Bank ko bankin da bankuna suke kai ajiya. Mutum ɗaya ba kai ajiya saboda ƙarfin bankin, sai dai bankuna su suke kai ajiya can. To sai ce a kai mu can. Kuma da muka je can sai ce a buɗe mana wannan babban ɗakin. Akwai wani ɗaki wai shi strong room, inda ake ajiya abubuwan nan masu nauyi da ake sawa aljihu. Ana kiran wannan ɗakin strong room saboda yadda aka ƙera shi ma ba gini ne irin wannan ba saboda security. Ya ce a buɗe mana mu shiga, kuma in mun shiga kar a hada kowa abin da ya ɗiba. To muna shiga sai muka ga layin kuɗi daga ƙasa har sama, 'yan naira 5 5 layin su daban, layin naira 25 daban, layin naira 500 daban, layin naira 1000 daban. To shine malamai suke cewa misalin anan shine idan muka shiga wani sai ya tafi layin naira 5 5 ya zari gwada ɗaya ya ce ta ishe shi. Alhali gwamna ya ce duk abin da mutum ya ɗiba, ko kwali ka zo da shi kakan dama ka tafi ba za a ce da kai dan me ba. Amma kai da babbar riga da komai a jikinka sai ka zari ƙwaya ɗaya ka juya ka tafi. Ka fito ka ce kai wannan ta ishe ka. A yayin da sauran mutane aka bada rububi aka tafi wajen 'yan naira dubu dubu ɗin nan, kowa ya dinga kandama yana zubawa a aljihu da babbar riga da wane ne yana tafiya da su. Na ce wanda ya dawo da naira 5 ɗin nan me ya kamata a yi masa? Ya ce shi naira 5 ya ɗauko. Sai muka ce ai akwai wani asibiti a Dawanau, wai shi asibitin masu taɓin ƙwaƙwalwa, can ya kamata a kai shi. Me ya dalili? To ai ko shi baya buƙata, ai mutanen gidansu suna buƙata. Ko shi baya buƙata, yana da iyaye, yana da zuri'a, yana da ƴan uwa, ko yana da abokan arziki. Saboda haka ana ba da irin wannan hidima a nan, kamar da malami mana magana, da a ce naira 5,000 za a dinga rabawa a nan wajen, to da sai wajen ya cika babu masaka tsinke. Saboda haka ƴan uwa muna ƙara jan hankali da Allah mu ƙara himma a wannan tafiya. Mun san abin yana da wahala, kuma sai mun yaƙi da zuciya. Allah subhanahu wataala ya bar mu akan daidai. Malam Umaru Allah ya ƙara haske. Ƴan uwa da suka zo wannan zama Allah ya saka da alheri baki ɗaya. Wannan alheri Allah ya ninninka mana shi, Allah ya sanya maimaitu har ila yawmil qiyamati. Ma'ana aikin alheri ya zarce, ba ma Malam Umaru, Allah ya kawo mana magada da su tafi wannan abin su dangaye bayan ba ma nan gabaki ɗaya. Magabatan mu Allah ya ji kansu, shehin mu shi Malam Abdurrahman Allah ya ji kansa ya saka mu da alheri, tare da sauran magabata da suka tafi gabaki ɗaya. Ba na mantawa don ƙara haɗa manasaba da shi sayyidi da ya kawo mana ziyara. Na kai shi Malam Abdurrahman wajen malamin sa shi Malam Aminu, da aka fi sani da Malam Aminu Gobirawa ko. Muna kai shi sun gaisa, sun dake lokaci suna hira. Muna rabuwa muna dawowa gida ba daɗewa sai aka yi waƙi a nan ta faɗuwar jirgin sama a Gwammaja. Kuma in ba a manta ba akwai ɗan shi sai dai Malam Aminu, ana kiransa Malam Ibrahim, wanda shi ne ma ginshiƙin tafiye da harkar makarantunsa gabaki ɗaya. To a wannan waƙiyar Allah ya masa rasuwa a Gwammaja. Saboda haka mun ɗauki malam muka koma wajen ta'aziyya. Wani abin tausayi, malam sai ya kasa yi wa Malam Aminu ta'aziyya. Suna haɗuwa kawai sai ya fashe da kuka. Sai Malam Aminu gwamnati sai ce akar maka lawa, ai kar ka karya min gwiwa, ai ni ne zan maka ta'aziyya ba kai za ka yi min ba. Shi ya ta bawa malam namu haƙuri. Gashi shi aka yi rasuwa amma shi ne ke ba, saboda malam ya san matsayin wanda ya rasu a wurinsa da kuma irin hidima ta addini da yake yi. Da haka ba abin da za mu ce a wannan tafiya yan uwa sai dai godiya. Allah ya ƙara ninninka mana, Allah ya maimaita mana. Kuma wannan zakarawa da aka kan fidda zakarar fidda kai, yan uwa kowa ya ƙara himma a kai, ba kuma ta babba ce ko ƙarami ba, hatta wanda aka haifa yau, hatta wanda aka haifa yau in dai jariri ne a gidan, to an tashi fitarwa gobe da shi za a fitar. Kamar yadda ya faɗa tana wajaba daga farkon huduwa alfijir. To daga huduwa alfijir ɗin nan fa sun ce malaman sun ce in dai an haihu a sannan to da shi za a lissafa har izuwa a fitar da ita. In an fitar da ita, shikenan a ɗauka maza a kai kafin sallar idi. Wannan shine abin da ake buƙata. Allah ya hure kowa, Allah ya yalwata wa kowa. Wannan kwanakan da suka rage kuma kar me ba samu yi sauka, amma kar a yi saukar harkar ibada.
Mun yi sauka asham jiya, kar a yi saukar wannan nafilar, ka a batta. Raka a goman nan mutum ko da fata da amta da kai fita bata yayi ta, saboda har yanzu muna nan a goman ƙarshe. Muna nan a goman ƙarshe kuma su ƙare ba, sun fi goman farko, sun fi goman tsakiya lada da kuma daraja. Da haka yan uwa mu ƙara himma, Allah subhanahu wataala ya ƙara yi mana jagoranci, magabatan Allah ya saka mu da alheri. Wa zai cika da addu'a? Ga Malam Azu dai ya ƙi magana, amma sai mu nemi ya cika mana da addu'a. Kalmar kallahu ko kuma a rama manta su za mu sa. Aha. To shi to ga sanan dai sai Malam Azu ka fara, sai malam sai arama cika da addu'a. Dukkan su da
Alhamdulillah, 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 alhamdulillah. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya saka da alkhairi. Kuma babban jan hankali da malam yayi na cewa a raya zawiya, to gaskiya wannan magana ce muhimmiya. Mu aje son zuciyarmu, mu zo mu dinga abin da ya kamata. Dan gaskiya zawiya irin wannan sai da bibiya. In ba a bibiya to abubuwa sai su dinga wuce ka. Saboda haka shi ko ilimi duk inda ka je aka ce ana yin sa, to ka je ka rabauta. In ka je ka ji, to shi kenan Allah Tabaraka wa ta'ala zai baka sakamako mai yawa. Ballantana ga lokaci wanda yake na azumi kuma goman ƙarshe. To Allah ya saka wa malam da alkhairi. Da suka halarta Allah ya saka ma kowa da alkhairi. A makaranta salatul fati uku hadiya ga sayyidul wujud sallallahu alaihi wasallam. Salatul fati biyu hadiya ga Sheikh Tijjani radiyallahu anhu. Salatul fati biyu hadiya ga Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Salatul fati hadiya ga Sheikh Mai Zawiya, Allah ya jaddada rahama a gare shi, Allah ya ƙara kusanta shi da Annabi da Sheikh Tijjani da Sheikh Ibrahim radiyallahu anhu. Karanta salatul fatihi zuriyarsa Allah ya ɗayyaba mana su albarkacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ƙara musu albarka. Fatiha da salatul fatihi shi Malam Umar Allah ya ƙara masa basbatan fil ilmi wal jism. Lillahi hamdi suma shukri sa'ilan min fadlihi an ajmal fadaila wa innani as'aluhu ad-diyana waz-zuhda wal afaf wal amana aqwala dafin wa jalbin qasida wa jahl mahmin li qasida nudruku man madana futu man baqa wa intisabqa rijalu asbaqa أقضي لكل الأولياء والعلماء كل مراد مفردا وعلى لا أجز لا كسر أتليني حتى تليني وتجتبيني حميتني وسمتني فالحمد لله دائما يقول العبد مغفرة وتوبة وسترة والهدي والتوفيق ثم العذراء دهرا فصليا على المختار وآله وصحبه الأبرار ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم.
اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. Ma an jima za mu yi saukar tafsiri shi ma insha Allah. Allah ya ba da ikon halarta.
Allah ya saka da alkhairi. Allah ya ƙara lafiya. Ƙara lafiya.